Na ce ki je ki duba waje, kina buɗe banɗaki, a banɗaki ake sallama?
Sun kamar ka ce ana sallama a toilet ne.
To a waje ake sallama.
Ina cikin zaman zama na lafiya. Na biyu wasu zuciyata na zo gidan nan.
Hasina.
Na?
Baki da lafiya ne?
Lafiya ta ƙalau.
Mamun ne bashi da lafiya?
Bai shi ƙalau.
Kuna faɗa ne?
Faɗa kuma, me zai haɗa da mijina?
Me abin da ya hana ki kwanciyar hankali a yanzu?
Kai mami, wannan tambayar naki yayi yawa.
Ai dole na tambaye ki, ya kamata in san halin da kike ciki. Kila zan iya taimaka miki ko kuma na cire ki daga ciki.
Na gaya miki, na gaya miki babu abin da yake damuna. In akwai, ba zan ɓoye miki ba. Haba mami, ki yadda da ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba Hasina, tunanin me kike yi haka? Tambayan ki nake yi, tunanin me kike yi?
Mamu ne yake son ya shiga toilet. Ni kuma ba na son ya shiga.
Saboda me ba kya son ya shiga?
Ba na son ya shiga ne kawai.
Anyway, tsakaninku ne ke da mijinki, kin san an ce mata da miji sai Allah. Amma idan har zaki iya ɓoye min wani abu, amintaka ta da ke bata amfane ni da komai ba, Hasina.
Mami, ina jin a raina, Muhammad zai iya kashe ni.
Ne? Mijinki zai kashe ki, ɗan daba ne?
Ba ɗan daba ba ne, amma ya fi haka.